والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasinmu na 27 a cikin karatun littafin Aujazu Siyar li Khairil Bashar, wanda Abul Hussein Ahmad bin Faris rahimahullahu ta'ala ya wallafa. Wannan karatu da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka wadda ke wannan jami'a a garin Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Idan ba a manta ba, karatun littafin Aujazu Siyar li Khairil Bashar muna karanta halayya ne da kuma tarihin rayuwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, tare da ɗaukar darussa da kuma ababen lura wanda ya kamata musulmi ya fa'idanta da su da kuma ɗauka ya koyi da su a cikin rayuwarsa domin amfanuwarsa a nan duniya da kuma lahira. A darasinmu na baya mun karanta abin da ya shafi bayyana da'awa, wanda da ana yin kira zuwa ga musulunci a ɓoye. Allah ta'ala ya yi umarni da cewa a bayyana da'awa ta musulunci, ya ce wa an zir ashiratakal aqrabin. Ya fara da umartarsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da cewa ya gargaɗi wato danginsa waɗanda suke makusanta. Wannan cikin suratul shu'ara'i kenan. Mun faɗi wata hikima da kuma cewa hikima ce da ta sa Allah ya sanya wannan aya a cikin suratul shu'ara, saboda ita suratul shu'ara ta ƙunshi wato tarihi na annabawa, farawa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abin da ya faru tsakaninsa da Fir'auna na zamaninsa, sannan zuwa ga ragowar annabawa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, Annabi Hudu, Annabi Salih da kuma Annabi Lut, har aka kai zuwa kan Annabi Shu'aib alaihimussalam. Sannan a surar an yi bayanin makoma kyakkyawa da ya zama waɗanda suka yi imani da wannan annabawan sun samu, kamar ana cewa sahabbai ne na shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa idan sun yi imani da wannan annabin da aka aiko musu, to irin waccan makomar kyakkyawa za su samu wanda mabiya ragowar annabawa suka samu. Sannan a surar an yi bayanin mummunar makoma da kuma narko na azaba wanda waɗanda suka ƙaryata wannan annabawan ya zama sun shiga, da kuma yadda Allah ya halaka su, annabawan kuma suka yi nasara a kansu, kamar yadda ya ce wa kadhalika nunjil mu'minin, Allah ya tsirar da muminai daga dukkanin abin da ya faru na azaba. Wannan gargaɗi ne ga waɗanda za su ƙaryata shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa su shiga taitayinsu, domin ga makomar irin waɗanda suka ƙaryata wani annabin da ya zo a ba a kafinsa, ga irin abin da ya same su. Shi yasa wannan aya ta zo a cikin suratu shu'ara. Wannan shine hangen da malamai suka yi akan wannan aya da Allah ya sako ta a ƙarshe-ƙarshen wannan sura. Mun ce akwai wata mu'jiza guda biyu wanda a darasinmu na baya mun bayyana guda ɗaya.
Ɗayar da muka faɗa ita ce ta danganci Abu Lahab, cewa gashi yana rayuwa amma Allah yana cewa sayasla naran zata lahab. Allah ya ce ɗan wuta ne, amma kuma gashi yana rayuwa, kuma ya kasa zuwa ya musulunta, wanda zai nuna ma Alƙur'ani daga wurin Allah yake. Domin Allah ta'ala shi ne ya san aqibatul umur, shi ya san ƙarshen kowanne al'amari yaya zai kasance. Na haka ya san cewa Abu Lahab ba zai taɓa zuwa ya yi imani ba. Allah ya sani a iliminsa na gaibu, shi yasa ya yanke cewa Abu Lahab ɗan wuta ne, kuma ya kasa zuwa ya musulunta ya ƙaryata wannan ayar ta Ƙur'ani. Ba da haka ba da sai ya taso a samu wata rana ya zo ya yi imani ko da da wasa ne, don ya kuskurantar da wannan ayar ta cikin Suratul Masad. Amma haka ba ta faru ba, wanda yana nuna gaskiyar cewa Ƙur'ani saukake ne daga wurin Allah. Akwai wata mu'jiza ta biyu wadda ta bayyana a ayar cikin Suratul Hijr da Allah ya ce fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in. Allah ya ce ka bayyana, ka fasa kwai na abin da muka umarce ka da shi, ka fito ka bayyana wa duniya. Wa a'rid 'anil mushrikin, ka kawar da kai daga mushrikai da dukkanin abin da za su yi. Yace inna kafainakal mustahzi'in, lalle mu in ji Allah mun isar maka akan waɗanda za su yi maka izgilanci, waɗanda za su fito su yi maka wargi su kuma ƙaryata da'awa da ka zo da ita. To a nan Allah ta'ala ya ce kafainaka, mun isar maka, amma a lokacin izgilancin kuma bai faru ba, ba a yi izgilancin da za a yi ga ayoyin ba, ba kuma a ƙaryata ma manzancin nasa ba, domin lokacin ne zai fara bayani a fili. Kaga izgilancin bai faru ba kenan, amma kuma Allah yana cewa mun isar maka game da waɗanda za su yi maka izgilanci. Kaga wannan daidai yake da kamar faɗin Allah a Suratul Nahal da ya ce ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wato al'amarin Allah ya riga ya zo, alƙiyama ta zo, fala tasta'jiluhu, dan haka kada ku gaggauto da shi. To irin waɗannan ayoyin wanda wani abu bai faru ba, amma Allah ta'ala ya ɗau mataki a kansa, ko ya nuna wannan abun ma kamar ya ma faru an ƙare ne, kamar yadda zai ringa ba da, yake ba da labarin hawadith da waƙa'i, abubuwan da za su faru a alƙiyama. Allah sai ya ringa cewa suwana za su ce kaza, mushrikai za su ce kaza, lokacin da za a yi kaza, kamar abin ya ma faru. Ta wannan ijazi ne na Ƙur'ani albayani, wato mu'jiza ta Ƙur'ani wurin yin bayani, ta yanda la'allan ɗan adam ne sai dai ya ce idan abu kaza ya faru, ko ya ce da sannu za mu isar maka game da masu yi maka izgilanci, wato in sun yi a nan gaba mu kuma za mu isar maka. Amma Allah sai ya ce mun isar maka. Wannan dan abubuwa guda uku. Na farko shine dan Allah ya nuna cewa izgilancin zai faru, za su yi izgilanci game da shi, don haka ana nuna masa ko da sun yi ɗin, to dama an faɗa masa za su yi. Abu na biyu, ya samu nutsuwar cewa Allah ta'ala zai isar masa akan waɗanda za su yi masa izgilanci. Na uku kuma, kada izgilancinsu ya hana shi isar da saƙon da Allah ta'ala ya umarce shi, tunda akwai wanda ya isar masa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kafallahu almu'minina alqital, wato Allah ta'ala ya isar wa muminai wurin yaƙi. Haka yana faɗa a ayoyi da dama, inna lanansuru rusulana, cewa lallai za mu taimaki manzanninmu. Uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, cewa an zalunci muminai, Allah mai taimakon su ne. To irin waɗannan ayoyin Allah ta'ala yana nuna cewa kada ma ya tsaya kula su, Domin na farko ya isar masa, na biyu ya gaya masa cewa dama za su yi izgilancin, sannan abu na uku ya sa kansa gaba ya yi abin da yake wato gabansa na isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. To bayan wannan bayyanawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya fito fili ya bayani, ya kuma kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Annan ma sai ce wallahu ya'simuka minan nas. Wato Allah ta'ala ya nuna cewa ya isar da saƙon da ya bashi, aka bashi daga wurin mahalicinsa, amma in bai aikata haka ba to bai isar da saƙo ba, wanda kuma ya isar da wannan kamar yadda za mu ji a can gaba a lokacin da rasuwarsa ta gabato. To haka Allah ta'ala yana cewa fasayakfikahumullah, Allah ta'ala da sannu zai isar maka game da su. Duk waɗannan ayoyin nutsuwa suke sawa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam da nuna masa cewa yana da kariya, da haka ya fita ya fasa kwai. Shine abinda wasu malamai suka fassara fasda da cewa kamar ka ce fasa kwai, ma'ana ka fito kowa ma ya ji wannan saƙon, shine abin da yayi na bayyana wa mutane. To haka ya fito yayi wannan bayanin. To mushrikai a muƙabil na wannan, don muƙabalantarsa da yin fito na fito da shi, tunda da yana yi a ɓoye ya fara bayyanawa, sun ɗau matakai mabambanta wurin toshe da'awar wannan musuluncin da muke rayuwa da shi. Na farko shine sun nufi baffansa Abu Talib, wanda shine ya ɗau nauyin kulawa da shi bayan rasuwar kakansa Abdul Muttalib, kamar yadda muka ji a baya. Wanda shi Abu Talib yana da matsayi a cikin wato su Ƙuraishawa, shine suka je wurinsa suka ce ɗan ɗan uwansa Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yana zagin abubuwan bautarsu. Wanda duk ƙur'ani in ka buɗe ba inda za ka ga an kama sunan wani gunki an zage shi, amma suka ce yana zagin ababen bautarsu, kuma ya aibanta addinin da suke kai, sannan ya wawantar da masu hankalin cikinsu, ya nuna su jahilai ne, kuma ya jahilantar da iyayensu da cewa ɓatattu ne. Sai suka nemi cewa ya kame shi daga wannan abin da yake yi, ko kuma ya fitar da shi daga himayarsa, daga kariyarsa kenan, ya fito ya barranta kansa, ya ce a yau wannan ɗanawa da nake tare da shi na sake shi, ba na ba shi kariya, don haka duk abin da ya same shi shi ya jiyo. Wannan shine ya fitar da shi daga himayarsa. To shine shi wato Abu Talib ya musu magana kyakkyawa, wa raddahum raddan jamila, ya mayar da su mayarwa mai kyau, ya musu nasiha, fansarafu, suka tashi suka tafi. To ya ci gaba da yin da'awa da kiran mutane zuwa ga musulunci. Sai suka ƙara dawowa wurin Abu Talib, mataki na biyu da suka ɗauka kenan, har ma suka ce wallahi la nasbiru, ba za mu taɓa yin haƙuri ya zama ana zagin allolinmu, ana wawantar da mahankaltanmu, ana jahiltar da iyayenmu muna ji ba. To shine Abu Talib ya ce, wanda shine yake ruwayar wannan hadisin, shi Aqil, ya ce wa Aqilu, ya ce i'tini bi Muhammad, ya ce ka je ka zo ka kira mun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To da ya zo shine ya ce inna bani ammuk, ya ce wato lallai ‘ya'yan baffanninka ko waɗanda suke danginka, za'amu annaka tu'zihim fi nadihim wa masjidihim, sun raya cewa kana cutar da su a wuraren da suke zaune da kuma wuraren da suke yin bautarsu, don haka ka hannu daga abin da kake yi na cutar da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ɗaga idansa ya kalli sama, ya kalli rana, yana ce musu ba zan taɓa Daina kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba, ko da kuwa za a kai matsayin da za a ɗauko haske na wannan ranar, ya zama da za su iya ɗauko haske na wannan ranar su matso da shi gare shi saboda yanayi na azabtarwa, to ba zai taɓa barin wannan abin da yake kai ba. To shine Abu Talib ya ce ma kadhabana Ibnu akhi qattu, ya ce ai kuwa ba mu taɓa ƙaryata ɗan ɗan uwanmu ba, don haka ya je ya ci gaba da abin da yake yi. Wannan yana Silsilatu Sahiha ta Albani, haka At-Tabarani ya fitar da shi, haka Abu Ya'la al-Musili, Ibnu Hajar da Albani sun ce wannan riwaya hasana ce. Amma akwai wani hadisi da za a ji ana yawan karanta shi a wuraren tarurruka cewa da za a sa rana a hannuna na dama da wata a hannuna na hagu don in daina kira zuwa ga Allah, ba zan daina ba. Wannan hadisi bai da isnadi wanda yake ingantacce, wanda yake kawi. To wannan daga cikin wannan, shi Abu Talib Allah ta'ala ya jarrabe shi da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama so irin na ɗabi'a, ba so irin na shari'a ba, ba irin san da ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi, ba wannan san ake magana ba. Shi a ɗabi'ance yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin ɗan ɗan uwansa, don haka yake ba shi kariya daga duk abin da zai tunkaro shi, musamman saboda matsayin da yake da shi a cikin Ƙuraishawa. To wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wanda zai ba shi kariya ya zama mutum ne danginsa, kuma ya zama yana da matsayi a cikin al'ummar da suke rayuwa. Kamar yadda suka ce wa Annabi Shu'aib, walau la rahtuka la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Suka ce ba dan danginka ba da kuma tawagar da suke tare da kai na manyan mutane, da mun jefe ka, wato da mun kashe ka, domin kai ba wani mai matsayi ba ne a cikinmu, suke gaya Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Sannan daga cikin hikima da Allah ya sanya shi ne wato faɗin Allah da ya ce wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah shi yake halitta abin da ya so ya kuma zaɓa abin da ya so daga cikin halittunsa. Domin ga baffannin Annabi guda biyu, Abu Talib da Abu Lahab, amma kuma duka sun rasu akan tafarki wanda yake ba na musulunci ba. Amma ga wani wanda Allah ya yi wa baiwar shari'a, misali Bilal ibn Rabah, wanda ɗan Ethiopia ne, ɗan Afirka ne, amma ya zo ya musulunta. A lokacin da ake tambayar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam matsayin Abu Talib, cewa ya baka kariya a nan duniya, wannan amfanarwa za ka yi masa a alƙiyama? Sai ya ce saboda wannan abin da ya yi, Allah ta'ala zai dawo da shi saman wuta, ya zama ƙafafunsa na wuta amma ƙwaƙwalwarsa tana ta farfasa. Wannan shine Abu Talib. To amma kuma a daidai lokacin yana cewa Bilal bin Rabah, me kake yi a musulunci ne? Na shiga aljanna na ji takun takalmanka, sami'tu daffana alaika fil janna. Ya ce na shiga aljanna na ji takun takalmanka a gidan aljanna. Har yana mai wasa ya ce ya aka ka riga ni shiga ne, wannan aiki kake yi? Shine ya ce ai ba zan iya tuna wani aiki ba, sai dai duk alwala in na yi to nakan yi mata raka'a biyu. Da sannan na yi alwala zan sallah raka'a biyu, ko an kira sallah ko ba a kira ba zan yi nafila raka'a biyu da wannan alwala. Manzo Allah ya ce da wannan ne ka shiga aljanna. To kaga wannan zai ƙara tabbatar ma da cewa shari'a ta Allah ce. Tun daga inda maganar dangi ake ai ga baffanninsa, amma kaga ba su musulunta ba. Shi yasa muna cikin musulunci, wannan mun bayyana shi a tafsirin da muka yi na Suratul Fatiha. Muna cikin musulunci amma kullum aƙalla sau 17 muna cewa ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Dan ka gane shiriya ba taka bace. Akwai wanda ya fi ka gata, ya fi ka fikira, ya fi ka kayan aiki da zai iya yin research, ya yi bincike ya gane cewa addinin musulunci gaskiya ne, amma yana cikin kafirci. Wani kuma wanda bai kai wannan ƙwaƙwalwa ba, bai kai shi gata ba, Bai kai shi dukiya da ni'ima ta duniya ba, bai kai shi wasa'il, hanyoyin da ake iya yin karatu a sami ilimi ba. A ƙasarsa ma ilimin abin Allah sarki ne, amma kuma Allah ya masa baiwar musulunci. A ga wannan ni'ima ce ta Allah da ya cancanta mutum ya gode mata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Haka yana cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Allah ya so, to da dukkanin waɗanda suke a bayan ƙasa Allah sai ya sa su zama musulmi. Amma sai Allah ya zaɓi wasu suka zama musulmi ne. Da haka zaɓi ne na Allah yi ka a cikin musulunci, sai ka kiyaye wannan ni'ima daga duk abin da zai gusar da wannan addini, ko ya gusar maka da imaninka, ko ya ragar maka, ya kai ka har zuwa ga shirka. To bayan wannan, Abu Talib bai yarda ba da cewa ya sallama ɗan ɗan uwansa. To sai suka ɗau wasu matakai. Shine mataki na uku da suka ɗauka, suka ce mu hana mutane jin karatun ƙur'ani, domin sun fahimci cewa duk matsalarsu tana tattare da sauraron ƙur'ani. Inda mutane za su zo su ji, to za su musulunta. Kamar yanzu yadda za ka ga kafiri wanda kangararre, amma ya zauna ana karanta ƙur'ani, sai ka ga yana hawaye, saboda ƙur'ani karatunsa kaɗai zai nuna ma daga wurin Allah yake. Lafuzansa kaɗai sun isa su tabbatar ma cewa ba mutum ne ya saukar da ƙur'ani ba. To suka ce mu hana mutane jin ƙur'ani, da haka sai su fita bayan gari. Idan mutane za su zo baƙi, sai su tare su, su ce in kun shiga za ku ga akwai wani mutum yana tara mutane yana wa'azi, da kun saurare shi zai asirce ku, don haka za ku ji kawai kun bi shi, ya raba ku da iyayenku, shikenan ya rikita ku. So kada ku saurara. Wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Ba ma su ce wai a daina sauraron qur'ani ba kawai, a'a, in yana karanta qur'anin ku ringa yin lagau, ku zo ku yi ta ihu da zantuka a gefe, wataƙila ku yi rinjaye, ya zama zancen ku ya rinjaye ƙur'anin da yake karantawa. Don sun fahimci in ƙur'ani yadda ki zuciyar waɗanda suke jin larabci a wannan zamanin, to suna yin imani. Kamar yadda ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa sababin musuluntarsa shine suratul Tur. Da ya zo annabi yana jan sahabbai sallah, sai ya zo daidai lokacin da annabi yake karanta ayar am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, cewa an halicci 'yan adam ne ba daga komai ba, ko kuma su suka halicci kansu. Ya ce wannan shine ya sa ni tunani na ga lallai akwai wanda ya yi mu, na haka sai ya zo ya musulunta. Duk da cewa fa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai samu dama ya fara karanta ƙur'ani a fili a cikin mutane ba sai a shekara ta 5, kai ƙarshe ƙarshen ma shekara ta 5 da ba shi annabta. A lokacin ne ya yi wannan, sannan ya fara bayyana karatun alƙur'ani. Amma duk da haka suka fito da wannan dabarar cewa duk wani wanda zai saurari ƙur'ani mu hana shi, saboda khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Haka wato ash-Shatibi ya ce shi ƙur'ani wani abu ne da an ana karanta shi to ba a gajiya, ba a samun malal wurin saurarensa. Kuma maimaita ƙur'ani sai sa ka ji kamar lokacin aka saukar da aya. Duk wata aya in ka karanta da sai ka ji kamar lokacin aka saukar da wannan aya. Akwai An-Nadr bin Harith, wanda shi ya je Hira kuma ya koyi labarai tunda ya iya karatu. Da haka sai ya koyi labarai na sarakunan ƙasar Farisa da kuma irin labarai na jarumai wanda suka yi sadaukantaka a duniya kamar su Rustum da irin su wato Isfandiyar. Da haka sai ya ɗau wani mataki, shi kuma yana daga cikin wanda suka fi cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Matakin da ya ɗauka shine duk inda annabi ya je wa'azi ya karanta ƙur'ani, shi kuma sai ya je wannan wurin ya ba da labaran su Rustum da labaran irin su Isfandiyar da sarakuna na ƙasar Farisa. Har ma yana cewa ya ku Ƙuraishawa, Ana wallahi ahsanu hadithan minhu. Ya ce wallahi na fi Muhammad zaƙin zance da iya ba da labari. Me yasa za ku je ku saurare shi? Ku ringa zuwa, ni ina da labarai na sarakuna da jarumai da aka yi a baya. Kamar can ana karanta Alƙur'ani mai girma, nan kuma wani ya tara wasu yana musu tatsuniya. Haka sai su fi ɗanɗanon jin wannan tatsuniyar, saboda ita iftira'i ne, ƙarairai ne aka ƙirƙira, amma waccan gaskiya ce. To don haka sai yake gaya musu wannan. Duk inda ya zauna ya karanta Ƙur'ani, shi kuma sai ya je wurin ya ce to ni ma bari ku jinawa, sai ba su wannan labaran. Shi sa har ma ya kai yana cewa shi yake ma koyawa Annabi da daddare, shi kuma manzo Allah ya wayi gari da safe sai ya zo yana karanta wa mutane, ya ce duk abin da ma yake karantarwa ai ni na koya mai jiya da daddare. Shine Allah ta'ala ya saukar da aya, kamar yadda wasu malaman suka ce a kansa, cewa wa minan nasi man yashtari lahwal hadithi li yudilla an sabilillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke siyan wato yasassun zance don su kautar da mutane daga kan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai sun ce wannan ta sauka ne a kansa, kamar yadda an samu riwaya daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Wannan yana cikin sira ta Ibnu Hisham da kuma littafin Ad-Durrul Manthur fi tafsiri bil Ma'thur na al-Imam Suyuti da kuma Ar-Rahiqul Maktum na al-Mubarakfuri. To wannan matakin sun ɗauke shi, shi ma bai yi nasara ba. Wanda irin wannan matakin, kamar yadda ya zo a littafin Tamamut Tawfiq fi Sirati Siddiq da irin su Siyaru a Alamin Nubala da littattafai na wasu malamai wurin tarihin Sayyidina Abubakar, shi ma yakan fito ƙofar gidansa ya ringa sallah, yana yin sallah yana talawar Ƙur'ani, sai mutane su taru a yi dandazo ana sauraron Ƙur'ani. Wasu sai su koma suna ta shakka, tunda su suna fahimtar me ake karantawa. Amma sai ya zama shakka tana shigar su, wasu mata suna neman musulunta, wasu mutane sun fara samun sassauƙar ra'ayi. To shine suka ce sai dai ya daina yin sallah a nan. Shi kuma ya ce da ya daina yin wannan sallar gare ya fita ya bar Makka. Shine Abubakar ya haɗa kayansa zai bar Makka. A hanya shine ya haɗu da Ibnu Daghinna. Shine ya ce ina za ka Abubakar? Ya ce zan yi hijira in bar Makka in har ba za a bar nan yi ibada ba. Shine ya ce irin ka ba a bari ya fita daga gari. So da Abubakar, in baka da abinci a gidanka, in ka zo shi zai baka buhun shinkafa ka tafi da shi. In ba ka ba ta da lafiya, shi zai biya kuɗin asibiti. In ka za taimakon mutane. Shine ya ce garin da aka san hankali kuma ya tara masu hankali ba sa barin irin ka ya fita daga garin. Don haka ka zo mu koma, an tafi jiwari. Ya ce ni na lamunce ma, na baka kariya cewa kana ƙarƙashin wato kariyata. Shi ne suka je, ya ce ya lamunce wa Abubakar da cewa ya zauna, duk abin da Abubakar ya yi to a zo a tuhume shi, shi in na laifi ne. Shi ne aka yarjejeniya cewa zai ringa yin sallah amma a cikin gida. Ya fara yin haka, ya ga shi ba zai iya ba, ya ce sai dai a bar shi a waje, in ba haka ba a bar shi ya fita. Shi ne wannan Ibnu Daghinna ya ce ya warware wannan kariyar da ya bashi, ya ce dama baya neman kariyar kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai suka ɗau mataki na gaba, shine azabtar da waɗanda suka musulunta. Tunda dai ƙur'anin ana sauraro ko yaya ne, to bari su ringa azabtar da musulmi. Idan wasu da suke shirin musulunta suka ga azabar da ake yi, za su ƙi shigowa musulunci. Shine abin da Abu Jahal ya ringa yi da kuma abin da aka yi wa Suhaib bin Sinan ar-Rumi, kamar yadda ya zo a littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba da kuma At-Tabaqat na Ibn Sa'ad, cewa Suhaib bin Sinan ar-Rumi sun azabtar da shi. Haka Bilal wanda maula ne na Umayya bin Khalaf al-Jumahi, shi ma haka suka ringa azabtar da shi, suna ɗora masa dutse a kansa. A zafin rana da ake yi na yashi, yau in ka shiga ƙasar Makka ko Madina ka ji tiririn zafin da take yi, za ka gane wahalar da sahabbai suka sha. A yanzu ana ta feshin ruwa da AC a ko'ina, mota in ka shiga AC a hanya ta jikin tayil ma AC ce take Busawa a masallaci, amma duk da haka za ka ji wannan azababban zafin da yake ƙasar. Za ka ga temperature ana irga ta 42 degrees, amma mutane suna tsawafi a haka. To za ka gane wahalar da su Bilal bin Rabah suka sha, waɗanda ake shanyawa a cikin rana. Haka zalika a ire-iren sa Ammaru bin Yasir, wanda maula ne na Bani Makhzum, shi Yasir mahaifinsu da kuma mahaifiyarsa Sumayya, wanda su ma an yi musu irin wannan azaba ɗin. Kai har sai da ta kai saboda tsananin azabar da aka yi wa Ammar bin Yasir, har wata rana kafirai sun tare shi suka ce ko dai ya faɗi baƙar magana ga annabi ko su yi masa azaba. Shine har ya faɗi wannan magana ɗin wadda take a zahirinta mara daɗi ce. Shine ya dawo wurin manzan Allah yana kuka cewa ya faɗi wani abu mara daɗi gare shi. Ya ce, ya kaji zuciyarka sanda kake faɗa? Ya ce, ai lokacin ne ma na tabbatar cewa anta rasulullah, cewa lallai kai manzan Allah ne. Shine ya ce, to imaninka yana nan kuma babu abin da ya same shi. Allah ya gaskata wannan, ya saukar da aya: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ya nuna cewa akwai wanda za a iya tirsasa shi ya zama ya faɗi kalma ta kafirci, wannan baya nuna cewa ya kafirta. Haka Abu Fukaiha, wanda sunansa shine wato Abu Fukaiha, wanda maula ne na Banu Abdiddar, shi ma ya kasance daga cikin ƙabilar Al-Azd. Suna fito da shi a lokacin tsananin zafi, a jikin ƙafarsa kuma su ɗaura mai wato sarƙa ta ƙarfe, ta baƙin ƙarfe, sannan sai su cire masa tufafinsa, sai kuma su shimfiɗa shi a cikin rana. A ga wannan ƙarfen yana ɗaukar zafi, yana ƙona shi, amma duk da haka sahabbai ba su bar musulunci ba. Kai yanzu ko mari ba a taɓa maka ba akan musulunci la'alla, amma ka fi kowa ƙorafi. Haka Khabbab bin La'arat, wanda maula ne na Ummu Anmar bintu Siba al-Khuza'iyya, shi ya kasance wato mai ƙira ne, blacksmith ne, yana yin ƙira. Amma lokacin da suka musulunta, sai maularsa wadda take uwar gidansa sai ta ringa mai azaba da wuta, wannan ƙirar da yake ta sa ƙarfe ta ri masa azaba da wuta. Haka Zinnira, ita ma aka ringa mata wannan azabar lokacin da ta musulunta, har ma aka ringa mata azaba a idanta sai da idan ya makance. Amma duk da haka ba ta bar musulunci ba. Suka ringa cewa ta ce wato Allata wal Uzza, wato saboda azabar da aka yi mata ta makance, suka ce Lata da Uzza ne suka makantar da ita. Amma da wannan makantar tana cewa wallahi ma asabatni wa hadha min Allah wa in sha'a kashafahu. Abin da ya same ni ɗin nan ba daga Lata da Uzza ba ne, daga Allah ne, kuma in Allah ya so wallahi sai ya warkar da ido na. Washe gari sai ta tashi idanta ya buɗe, kamar yadda Ibnu Sa'ad ya faɗa a cikin At-Tabaqat. Haka Ummu Ubais, wadda jariya ce ta Banu Zuhra, su ma mushrikai, ita ma mushrikai sun mata azaba, musamman ma ubangidanta Al-Aswad bin Abdi Yaghuth, wanda ya ringa mata azaba. Yana daga mutanen da suka fi tsananin ƙiyayya ga musulunci da kuma azabar da musulmai, azabtar da musulmai. Akwai wato jariya ta Umar bin Mu'mal bin Bani, daga cikin Banu Adi, wadda ita kuma Umar bin Khattab radiyallahu an kafin ya musulunta shine ya ringa mata wannan azabar, domin kabilar su Umar ita ce kabilar Banu Adi. Haka suka ringa azabtar da waɗannan mutanen, wanda daga cikinsu akwai wato wanda suke daga bayi kamar Amir bin Fuhaira, shi ma an azabtar da shi. Amma duk wannan bai sa sahabbai sun yi ɗar a cikin abin da ya shafi addinin musulunci ba, kuma ba su taɓa sa shakka da cewa abin da yake samun su wani abu ne wanda zai sa su ja baya daga musulunci ba. Abubakar radiyallahu anhu shi ya zo ya siye wannan bayin gaba ɗayansu, ya zo ya siye su daga wurin masu su wanda suke azabtar da su, kuma ya ‘yanta su radiyallahu anhu. Allah ya ƙara wa Abubakar yadda radiyallahu anhu. Har ma Wato Abubakar an zarge shi da cewa ya za ka ringa narka kuɗinka a cikin mutanen da ba za su amfane ka da komai ba. In ka sai wannan bayin, me za su yi maka? Su ba noma za su yi ba, su ba ebo kaya ko dako za su yi ba. Shine yake cewa inni uridu wajha Allah, ya ce abin da nake nema shine lada a wurin Allah. Shine Allah ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la wa la sawfa yarda. Yace ina gargaɗin ku game da wuta. Allah ta'ala ya kawo wannan ayoyin wanda suna bayani akan Umayya bin Khalaf, shine al-ashqa din, wanda yake ya tsiyace, wanda yake ba shi da rabo a lahira, allazi kazzaba wa tawalla, wanda ya ƙaryata ayoyin Allah ya juya baya. To sai Allah ya ce wa sayujannabuha al-atqa, amma wanda yake al-atqa, wanda yake mai tsoron Allah, zai zama ya nisata daga wuta. Wane ne wannan? Ya ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake bayar da dukiyarsa, wanda shine Abubakar radiyallahu anhu, yana ba da dukiyarsa cikin tsarki na zuciya da kuma neman yardar Allah. Ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani wanda a wurinsa akwai ni'ima da zai yi wa Abubakar sakayya da ita, domin ya ce a wurin Allah yake nema, bai yi haka don wani ya masa sakayya da wannan abin da ya yi ɗin ba, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, sai dan neman yardar fuska ta ubangijinsa maɗaukaki. Allah ya ce wala sawfa yarda, da sannu kwa za mu gamsar da Abubakar, mana a lahira za a yi mai sakamako, a bashi a ƙara bashi har sai Abubakar ya ce ya gamsu. Ne wala sawfa yarda, sai ya ce ya isa haka, radiyallahu anhu. To haka shi kansa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba su bar shi ba, shi ma sai da suka samu lokacin da za su ringa yi mai ta'addanci, ya zama yana sallah su fito su shaƙe shi, ko yana wani abu su fito su zuba mai ƙazanta in yayi sujada. Har wata rana ma an riƙe shi, wato sun tashi sun riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya zo yana ture su, yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhab. Cewa za ku kashe mutum kawai dan ya ce ubangijinsa shine Allah? In ƙarya yake yi, ƙaryar tana kansa. Idan kuma gaske ne abin da yake faɗa, to lallai wannan abin zai same ku, domin Annabi bai taɓa yin ƙarya ba. To daga wannan kuma sai suka ɗau mataki na biyar, shine cewa bari su zarge shi da wasu abubuwa don su wautar da hankalin mutane. Wannan fa dai ana yi ne don kar wai mutane su fahimci musulunci, kar ya kawo zuwa gare mu. Shine suka ce ai mahaukaci ne. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Suka ce mahaukaci ne. Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne da ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Kuma ya ce wa ma sahibukum bi majnun, wato ya ce abokinku ko mutumin naku fa ba mahaukaci ba ne. Me yasa Allah ya ce sahibukum a nan? Bai ce annabi ba mahaukaci ba ne, bai kuma ce ai ba mahaukaci ba ne kawai, sai ya ce abokin nan naku fa ba mahaukaci ba ne. Wani assignment ne, zai ga yi tunani me yasa ya ce sahibukum, ya ce abokinku. Akwai hikima a nan wanda ya faɗa gaba. Na'am, ba shi ba ne. Na'am, eh, ka kusa ɗan kaɗan haka, a je a yi tunani. Sannan suka ce masihirci ne. Wanda ya zo mana da amsa za mu ba shi kyauta a darasin gaba. Sannan suka ce masihirci ne, wato a yana yin sihiri ne. Wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suka ce masihirci ne wanda yake mai yawan ƙarya. Wa qala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Kaga duk suna cewa masihirci ne, amma Allah ta'ala ya kore masa wannan.
Sannan suka ce ai maƙaryaci ne, kamar yadda suka ce wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alaihi qaumun akharun. Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura. Kaga sun koma ce masa maƙaryaci. Sannan suka ce tatsuniya yake zuwa da ita. Wa qalu asatirul awwalin naktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wai tatsuniya ce, sai ya zo a karanta mai da safiya sai ya gaya mutane, da yamma ma a masa bita sai ya karanta wa mutane. Sannan suka ce masa, suka tuhumce shi akan ɗabi'a ta ɗan adam. Wata shubuha da suka kawo mutane cewa in annabi ne me yasa yake cin abinci? Mali hadhar rasul ya'kulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Ya daina cin abinci mana, me yasa zai shiga kasuwa? Allah ya ce ai dama wa ma arsalna min rasulin, babu wa ma arsalna min al mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun. Allah ya ce dama duk annabin da muka aiko dama yana zuwa kasuwa kuma yana cin abinci. Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Allah ya ce da Annabi Musa da Maryam mahaifiyarsa suna cin abinci. Manzo Allah ya faɗa cewa wani annabin najjar ne, kafinta ne, wani kaza ne, wani kaza ne, wani blacksmith ne, kamar Annabi Dawud wa alanna lahul hadid. Kaga mai kira ne, mai ziga, yana kira karafuna. To sannan kuma sai suka kawo wata tuhumar kuma ta daban cewa to mun yadda eh an yi annabcin, amma in ma za a yi sai a ba wannan wanda yake maraya, ina laifin a ɗauko wani ɗan gata mai dukiya ko daga Ta'if ko daga Makka. Suna cewa wato laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik. Manzo Allah ɗan gata ne, kamar yadda muka faɗa, in an taɓa shi Allah ne yake ba da amsa game da shi. Ya ce su suke raba kyauta da rahama ta Ubangijinka, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muke raba musu yanda za su rayu. Kuma ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah shi yafi kowa sanin inda ya cancanta ya sa manzancinsa. To sai suka ce shikenan annabin ne, amma kuma yu'allimuhu bashar, zuwa yake wani yana koya masa, ba saƙo ne daga wurin Allah ba. Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wanda fa suke cewa yana koya wa annabi shi a ajamiyun ne, larabcin ma bai gama zaman masa ba. Allah ya ce ka duba Qur'ani, wa hadha lisanun arabiyyun mubin. In ka ji larabcin Qur'ani ka san ba dan adam ne yi shi ba. To kaga wannan duk tuhumce-tuhumce ne suka yi masa, amma fa kar ka manta wannan mutanen da su ne suke ce masa radina bil amin, mun yadda da amintacce, amma yau ka ji tuhumar da suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda wannan zai nuna ma cewa son zuciya, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, yace innal hawa ma dakhala fi shay'in illa afsadahu. Duk abin da son zuciya ya shiga sai ya lalata wannan abu. Ka duba mutumin da yake nagartacce a jiya a wurinsu, amma saboda yau ya zo da abin da ransu baya so, to ya koma maƙaryaci, ya koma masihirci, ya koma mahaukaci, ya koma mawaƙi, ya koma mai tatsuniya, ya koma wanda yake zuwa yana sato labarai yana karanta musu. A jiya ya fi kowa tsarki a cikinsu, su suke faɗa, amma a yau kuma ya fi kowa ƙazanta a cikinsu kamar yadda suke rayawa. A ga ɗan adam har yanzu akwai irin wannan mutanen fa, wanda za ka ga kana yin abubuwa suna ta yabo, suna kaza, suna jin daɗi, ko yana yaba maka akan wata ɗabi'a da kake da ita. Ranar da kai wani abu na kuskure wanda shi ba haka ya so ba, shikenan alherinka ya rushe gaba ɗaya a wurinsa. Irin wannan ya faru ga Abdullahi bin Salam, wanda lokacin da ya musulunta sai ya ce wa annabin manzo Allah, amma ka kira Yahudawa, domin shi babba ne a cikin Yahudawa, malami ne, ya yi ilimi. Ya ce ka kira su ka tambaye su ni waye a cikinsu, saboda in suka san na musulunta suka zo suka gaya maka wata maganar, la'alla ba zan yi matsayi a wurinka ba, za su ɓata ni. Shine annabi ya kira su ya ce man fikum Ibnu Salam, a cikin ku waye Ibnu Salam ne? Suka ce kai Ibnu Salamin afdaluna wa Ibnu afdalina wa Ibnu afdalina. Suka ce ai babba ne, dan babba, dan masu karamci, yaron alheri. Shine ya ce to me zai faru idan ya musulunta? Suka ce hashahullah, Annabi ya ce, a kuke ganin ya musulunta? Suka ce ai hankalin Ibnu Salam da fikira da ilimi da Allah ya bashi, ai ba zai shiga musulunci ba. Wato yana da hankalin da ba zai shiga wannan duhun ba a raya wasu. Shine Ibnu Salam ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Dama yana gidan ya buya. Ya ce na shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma wannan manzan Allah ne. Shine suka ce sharruna wa Ibnu sharrina wa ibnu sharrina. Suka ce ai dama matsiyaci ne, dan matsiyata, dama bai gaji alheri ba, kaza da kaza. Haka sun lalata shi. To haka Abu Hayyan al-Andalusi, wanda malami ne babba na tafsiri, Abu Hayyan yakan yaba wa Ibnu Taymiyya akan rubuce-rubuce da ya da kuma ilimi da Ibnu Taymiyya yake zubawa a littattafansa. Har ma yana cewa irin kariyar da Ibnu Taymiyya ya ba wa musulunci a zamaninsa daga 'yan bida'a kamar kariyar da Abubakar ya bayar ne a lokacin da aka samu wanda suka yi ridda. Amma da Ibnu Hayyan ya zo yana tattaunawa da Ibnu Taymiyya akan wasu matsaloli, shi Ibnu Hayyan yana ji da Sibawaihi, wanda an ce Sibawaihi a ilimin nahawu to kamar ka ce Bukhari ne a ilimin hadisi, authority ne. Har wasu malamai suna la'alla da Allah zai aiko annabi a cikin 'yan nahawu, wataƙila Sibawaihi ne, to da ilimin da Allah ya bashi. Shi ne Ibnu Taymiyya ya ce ya yi kuskure a littafinsa a wurare sama da 18. Shi ne shi Abu Hayyan wannan bai masa daɗi ba, ya ce yanzu Sibawaihin ne ya kuskure? Ibnu Taymiyya ya ce eh. To shi ne da yana kasida yana yaba wa Ibnu Taymiyya, sai kuma yana kasida yana zarginsa. Haka halayya ta ɗan adam. Haka za mu zo mu karanta Salama bin Salama, wanda Zahabi ya kawo cikin Siyarun Nubala, wanda shi yana wani ba Yahude makocinsu, ya ce yakan kira mutane ya tara su, ya ce akwai wani annabi da zai fito na ƙarshen zamani, idan ya fito za mu riga ku imani da shi don mu yaƙe ku mu kore ku daga Madina. Ya ce zai taho wannan garin na Madina domin an ce garin da zai yi hijira ya je gari ne mai yawan itatuwa na dabinai. To sai wani mutum ya tambaye shi a wurin, shi wannan Salama bin Salama yana yaro a lokacin, sai ya tambaye shi ya ce yaushe kake ganin wannan annabin zai bayyana? Sai ya kalli Salama ya ce wannan yaron in ya rayu, inda ya yi tsawon rayuwa zai riski wannan annabin. Salama ya ce ikon Allah, sai ga manzo Allah ya yi hijira ya zo Madina, ni ina raye kuma wannan ba Yahudan yana raye. Wannan malamin mai yi wa mutane nasiha in annabi ya fito su musulunta. Shine da aka kawo manzan Allah ya ce wannan ne daga Ƙurayshawa, daga Larabawa? Ya ce wallahi ba za mu musulunta ba. Ya za a iya fito daga cikin wasu ba Yahudawa ba, tunda ba ɗan ƙabilan mu ba ne, daga yau mun ɗaura ɗamarar yaƙi da shi. To haka ɗabi'ar mutane ke take tun a da. A jiya sai ka fi kowa tsarki a wurinsu, amma a yau saboda ka yi wani abu wanda su ba haka suka so ba, shikenan sai su ce ai ka fi kowa sharri kuma a cikinsu. Shine abinda wato mawaƙi yake cewa idza ghamarta fi sharafin marumi fala taqna bima duna an-nujumi fa ta'amul maut fi amrin saghirin ka ta'amil maut fi amrin azimin. Almutanabbi kenan ya ce in dai manufarka wani abu ne wanda yake mai girma, to kaka yadda a baka ruɓa-ruɓan abu ka karɓa. Wato in ka sa kanka gaba akan abu, kawai ka shiga wannan abin, ko menene zai faru kada ka dawo da baya. Domin ya ce ɗanɗanon mutuwa akan wani abu ƙasƙancacce iri ɗaya ne dai da ɗanɗanon mutuwa akan wani abu mai girma. Duk dai mutuwa ce ake tsoro. To yanda za ka mutu a can akan gado ka ɗanɗana ɗacin mutuwa, za'iqatul maut, haka wanda ya mutu a wurin yaƙi shi ma zai ɗanɗana wannan zaƙin mutuwa a ɗacin mutuwa. Don haka gara ma ka sa kanka gaba ka yi aikinka kamar yadda ya kamata. So wannan za mu ga darussa ne na halayya ta ɗan adam. Wato Allah ta'ala yana cewa a cikin suratul Tauba ya ce wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. In an ba su zakka su ce ai musulunci da daɗi yake, ai shi yasa muka shigo wannan addinin, saboda ni kana zuwa na san cewa kai annabi ne, gaskiya ce. Amma idan ba a ba su zakka ba sai su ce dama muna ta shakka, mun ce wannan abin a dai bincika kafin mu shiga. Mun sai mun shiga. Da kaga wannan halayya ce ta ɗan adam.
Wanda ya kamata yin adam su iya ƙoƙarin su wurin tsarkake zuciyarsu daga haka. Wannan kuma zai natsar da kai, kai da kasa wasu abubuwa muhimmai a gabanka, da yabo da zargi na wani kar ya zama abin da zai dame ka. Allah ta'ala ya ba mu dacewa, abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fari mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.